Shi sa Allah ya fa kullan akhadna bi dhanbihi. Saboda haka kowanne daga cikin su na al'ummomin da Allah ya ba da labari kafin wannan ayar, kowanne daga cikin su mun riƙe shi ne da zunubin shi. Wato kowanne mutum shine mas'ul akan abin da yake ganin makomashi na zama. Har da Yemen dan su ma na karanta ayar, abubuwan da suke samun su sana'a hannun wane ne su? Fakullan, Allah ya cire mas'uliya a nan wurin, ya ce fakullan akhadna bi dhanbihi. Saboda haka kowane ɗaya da muka kama, mun kama shi ne da laifin shi. Wannan ita ce ka'ida. In Allah ya kama mutum, da wani dalili yake kama shi? Dan saboda shi ne Allah? A'a, dan yayi abin a kama shi. Wannan aya tana da gayan muhimmanci, ba so nake in tafsirin ta ba yanzu. Kuma jawabi ce ga aƙidu masu yawan gasken gaske da suke jingina mas'uliyan ayyukan 'yan adam ga Allah. Kuma tana iya zama daga cikin autad ɗin Alkur'ani. Subhanallah, na zo yau ya zama cewa na yi muku bayani akan autad na Alkur'ani akan asasin matafiyar Sayyid Kamal Haidari, wanda yake cewa a cikin Alkur'ani akwai autad. Zan zo in magana ba dole a yau ba. Turaku, wanda kuma ya ce ayar kursi ita ce watadul autadil qur'aniya, turken turaku na Alkur'ani. A taƙaice yana cewa watad wanda yake ishara ya zuwa ga tabbatuwa da kuma ƙarfi da riko, rukuni, riko. Abin da yake nufi shine wasu ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda suke su ne suke rassama manufofi na gama gari na shi Alkur'anin. Kuma ba za ka taɓa sanin irin waɗannan ayoyin ba sai kana da umki a cikin fahimtar Alkur'ani din. A taƙaice, wanda suke magana akan manufofi na gama gari, kaman karamar ɗan adam misali, kaman cewa takwa ita ce asasin kusanci ga Allah misali, kaman kun gane abin da nake nufi, irin waɗannan. To wannan ayan za ta iya zama daga cikin autad, ban sani ba, saboda akwai ma a kowanne akan asasin ijtihadin shi yana iya gaya maka cewa autad ɗin Alkur'ani guda kaza ne. Wani ya ce maka 200, wani ya ce maka kaza, kuma zai juro maka ayoyin. Yana son ya bahasi akan wannan autad. Fakullan akhadna bi dhanbihi. Saboda haka kowanne ɗaya mun riƙe shi ne da zunubin shi. Yanzu na shiga cikin bahasi na ilimi, sai a haƙuri. Bayan ya faɗi wannan ka'idar Allah azza wa jal, sai ya fara tafsil, yana ba da misali. Faminhum arsalna alaihi hasiba. Tafsil kenan, wannan faɗin ta tafsil ce, ta rarrabewa, ta bayyanawa. Saboda haka daga cikinsu wanda muka riƙe din, muka riƙa din, akwai wanda muka aika mashi iska mai duwatsu. Akan asasin tafsirin Allama, hasiba kaman ko ka ce duwatsu, hijara, ko kuma rih wanda yake a cikin shi akwai hijara ɗin. Akwai misalan al'umman da Allah ya aika ma irin wannan. Wa minhum man akhadhathu as-sayha. Daga cikin su misalan da yake ba da Allah azza wajal, akwai wanda tsawa ta kirke shi, ta kama shi. Akwai wanda aka yi dabbakawa kai. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh. Kuma daga cikin su akwai wanda muka birkita ƙasa, muka bice ƙasa da shi, girgiza ƙasa ta buɗe ya faɗa ciki.
Wa minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai wanda muka dulmiyar, muka nitsar a cikin ruwa, kamar Fir'aun. To da Allah ya kawo misalan, sai kuma ya zo ya assasa wata ka'ida again wadda ta dace da abin da ya bari tun daga asali. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah ya baranta da kanshi. Kuma Allah bai kasance ba sha'anin Allah ba ne, kana da ma'anar sha'aniya kai wannan aya, kuma ba sha'anin Allah ba ne akan ya zalunce su, walakin sai dai yanda al'amarin yake shine kanu sun kasance anfusahum kawukansu yazlimun suke zalunta. Mas'uliya na kansu, su suka ja kansu. Mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil Ankabut. Sai ce misali kwatankwaci, misali ne fa, mathal, mathal. Shi ma akwai bahasi akan mathal, amsal, al-amsal al-qur'aniyya. Wata rana kila za mu yi da ma bai ce me ce hikima da fa'ida a amsal, ko me yasa ake buga amsal wani lokaci, saboda ba zai yiwu a kawo maka waƙiyin abin ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye masu na sanyin ido. Saboda haka sai dai a baka mathal, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mathal wa utu biha mutashabiha, mathal, mathal. Amma sai mutane su ɗauke shi akan hakika, akan waƙe. Mu jarirai ne a gaban Allah dangane da ababen da za mu je mu samu a lahira, ba mu san su ba sam. Kamar yadda kake ma jariri bayanin kwamfuta misali, da wani irin yare da harshe wanda yake hikaito mashi waƙiyin, alhalin cewa yaren kaɗin ba waƙi'i ba ne, sai ka bashi masal. Walaƙad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli masal. Daraba Allahu mathalan. Kun gane? To kwatankwaci misali na wa'annan da suka ɗauki kowa bayan Allah matsayin waliyai, matsayin majibinta, kamathalil Ankabut, kaman kwatankwacin kyankyaso ne. Kyankyaso ko gizo-gizo? Gizo-gizo. Ittakhadhat baitan, ta ɗauki wani gida, sai Allah ya san baitan. Me yasa ya ce baitan? Ta ɗauki wani gida. Wato a wurin ita na farko ta ɗauki, ita ta riƙe shi. Ankabut namiji da mace duka ana ce musu Ankabut, amma a nan da sunan mace. Haka kuma Allah yana yin haka. Ta riƙi wani gida, wato ba gida ba ne, bai da kowace kususiya daga cikin kususiya din gida, amma Ankabut sai ya ce me gida ne. Shi sai ittakhadhat da farko tukuna kenan, baitan, wani gida, a house. Ta yi adopting din wani gida. Wa inna auhanal buyuti, to kuma mafi wulaƙanta gidaje, labaitul Ankabut, shine gida, tabbas shine gidan gizo. Kun san rajulul Ankabut, Spiderman? Shi Spiderman da wannan yana ce wai yake riƙe kanshi a gidajen sama da sau. Kun san wannan ba ƙaramin wasan kwaikwayo, in akwai wasan kwaikwayo a duniya, kun san wannan shine wasan kwaikwayo ko? To shine rajulul Ankabut, Spiderman. Wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya da ce dai suna sani. Bai kare mashi sanyi, bai kare mashi zafi, kiri-kiri yake. In ka zo kana iya taba shi, zaka iya ma ciro shi, zaka iya kaza kaza, amma wurin shi menene? Baita, gida ne. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizul Hakim. Wa tilkal amsal, sai ce waɗancan ɗin kuma misalai ne, nadribuha, muna buga su, linnasi, ga mutane, cewa ma yaqiluha illa al-alimun, amma ba wanda yake hankaltar su sai masana. Wato kenan kamar yadda muka sha faɗi, ainihin manufa ɗin ita ce a ta'aqqul ba a ta'allum ba.
Ita ce hankalta, ba karantawa ba, sani ba. Wato kenan at-ta'aqqul shine zul muqaddima. Muqaddima din ita cewa at-ta'allum. Mashiga, magabata, hanyar zuwa hankali ita cewa ilimi. Amma abin da ake so din shine ilimin ko shine hankali? Na tambayan ku. Shine hankali. Amma hanyar da za a bi a je wurin hankalin shine wa? Ita ce wa ilimi. Saboda haka shi ilimin a kan kanshi shine manufa? Aha, me manufa? Hankali. Shi wannan ya zama kenan shimfiɗa ko hanya ya zuwa ga manufa ko? Saboda haka ake ce mashi muƙaddima. Ilimi shine muƙaddima. Kuna fahimta ta? Sannan hankali shine ma, shine me? Zul muqaddima. Shine zul muqaddima. Kuma ya tabbata a mahallin shi, da gangan na kawo muku wannan saboda yanzu ya zuwa ga nan. Ya tabbata a mahallin shi anna zal muqaddimati muqaddamun alal muqaddima. Me nace? Me nace? Ya tabbata a mahallin shi cewa me? Anna zal muqaddimati muqaddamun alal muqaddimati, cewa shi zul muqaddima wanda anan shine mai hankali, ya gabata, yana gaban muqaddamun, ana gabatar da shi akan wa? Muqaddima. Ka rubuta? Zul muqaddimati muqaddamun alal muqaddimati. Me nace? Zul muqaddimati muqaddamun alal muqaddima, wato zul muqaddima ana gabatar da shi akan wa? Akan muqaddima. Waye bi daraja? Waye bi daraja? Zul muqaddima. Kaman ka ce alwala da sallah. Da alwala da sallah, waye muqaddima, waye zul muqaddima?
Allah ita ce muƙaddima.
Alwala ita ce muqaddima, ita ce muqaddimatul wajib. Kana so kai sallah, amma sharaɗinta shine kai me? Kai alwala. Saboda haka alwala ita ce me? Muqaddima. Sallah ita ce me? Zul muqaddima. Da sallah da alwala wanne yafi wani? Wanne yafi wani? Me kake so ka yi? Sallah. Amma ba za ka yi sallah ba sai ka yi me? Sai ka yi alwala. Saboda haka domin kai sallah sai ka yi me? Sai ka yi alwala. Amma manufar ka ita ce me? Sallah. Wanne ya fi tsakanin daraja tsakanin sallah da alwala? Kun gane? Akan me muke magana? Akan zaben Iran. Na ce zan ba ku tarihi, zan ba ku mamaki. Kun gane? Kun cina? Zan ba ku mamaki. In gaya muku wasu daga cikin tarihohi na shugabannin ƙasa na Iran har zuwa yanzu, don ku gane, ku fahimci a ina ake a yanzu. Sannan sai mu magana akan zaben wanda 'yan IMN ba su san komi a kai ba. Yanzu suna aikawa da saƙonni na ta.